من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma a wannan masallaci da an kai sani yi technical nan Sokoto. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwa mu da gaban mu, Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an da Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya masa kube da rahma, da shiya da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna bi dasu a makoman. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata, ma aji cikin wannan sura mai albarka, aya ta 91. A yau muna 13 ga watan Zulƙida 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan 5, 2026. Zama na 99 a wannan sura, zama na 13, 93 a wannan sura, zama na 13. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 92. Allah ya ce:
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Allah tabaraka wa ta'ala a karatunmu da ya gabata ya gaya mana aibi da musiba game da giya da caca da bautar wani Allah da kuma bukatun shaidan na su raba mutane da hanyar Allah, su zamo suna bi musu da'a ga abin suka so, kuma kange su ga bautar Allah da sallah. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana al'umma hasanni annabi ya yi aikin da Allah ya san ya sa, amma su ji tsoron saba ma Allah. Allah ya ce wa adiqullah, ya ku masu imani, ku zama masu da'a ga Allah da kaɗai ta da bauta ba tare da yi shirka ba. Wa adiqur rasula, kuwa annabi da'a, ku bi annabi kai da ƙafa ga dukkan abin da ya umarni ku aikata, abin da ya hane ku ku hannu. Ku zama masu bautar Allah ƙarƙashin karantarwar manzon Allah. Wa hadaru, ku ji tsoron saba ma Allah ko saba ma biyar umarnin annabi ko hannun annabi.
Ai wa hazrul ma'asi, ku ji tsoron saba ma Allah. Fa in tawallaitum, in kun gaba da baya ana da'a daga yi ma Allah da'a da manzon sa, fa'alamu, ku sani, annama ala rasulina balagu, abin da a aikin manzon mu da saƙon Allah. Aikin kuma da Allah ya bashi yayi, ya faɗa ma mutane abin da Allah ya ce mubin, da saƙo bayanan, ai iblagul mubin, yana iya saƙo bayyananne ga musashe wanda al'umma dukkan abin suka buƙata annabi ya faɗa. Wa jaza'ukum alaina, sakayyar aikin ku yana wajen Allah. Wanda yawa Allah da'a ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sani kuma Allah ya shirya abin biya ne. Haka kuma wanda ya saba ma Allah ya biyar manzon Allah, kuma Allah ya sani ya shirya abin biya ne. Allah ya sa masu da'a ga Allah da annabi. Allah ya ce:
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana ma al'umma wannan addini na Allah addini ne na bayawa da rahama da Allah ya ga bayansa. Wasu suna yiwa Allah ya ce ka a sha giya da caca, kuma ya faɗi aibinsu. Yana yiwa wani ko da ake wannan hani ɗan giya ne, har dai a wancan lokacin ita rayuwa ta yi da caca da giya da duk waɗanda saɓon Allah yake yin su. To yanzu Allah ya kawo addinin musulunci kuma an ce mai a bar waɗannan abubuwa, an gaya mai aibin da a cikinsu. To menene makoma ta ga giyar da ya sha da cacar da ya ɗora yi gabanin a hana? Sai Allah tabaraka wa ta'ala yake goya na annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma annabi al'ummar duniya, duk laihin da kawwa Allah ka tuba ka gyara ka bi Allah tsakani da Allah, Allah ya manta da shi, ya mashi. Allah ka yahi mana. Allah ce: laisa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun, ay laisa junahun, ba ku da laifi ya ku masu imani, alal ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki kyawawa, ba ku da laihi da Allah zai kama ku akwai fi ma da'imu na abin da kuka aikata kuka ci. Haramce haramcen da Allah ya sa kuka aikata gamin hani na shan giya da caca da wasu ayyukan da ba daidai ba, duka abin da kuka aikata ga abin hannu, Allah ce bai kama ku da wannan laifi ba, in dai kun yi imani kun yi aiki kyawawa. Ai aklu min al-khamri, cin giya da shan giya, wal maisir, caca, qabla tahrim, gabanin hani, Allah bai kama ku da laifi. Idza mattaqaw, in kun kiyaye haramci haramci, ba dan kajiya ba yau ka bari ka ce to kuma Allah ya gafarta mana. A'a, in ka tuba mu Allah bari akai. Mun sha bayani, malamai sun gaya mana sharuɗan tuba. Nan kusa mai ahalari ya gaya mana wa annadamu alama fata wa niyyatu Allah ya uda ila dhanbi wa an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha. Waɗannan yana daga cikin sharuɗan tuba: kai nadama, ka yanku, ka bar saba ma Allah, kuma kai niyyar ba hukuma wannan saban Allah, dan haƙƙin bayuna ka mai suwa zuwa ga inda ka zalunta. To Allah yana magana haƙoƙi ne da ya hana muku ne saban Allah ku yi, sai kuka yi. In dai kun bari kun kiyaye kanku bil muharramata, ga sauran haramci haramci hukuma ba, wa aminu, kuka ci gaba da imani, wa aminu salihati, da ayyuka kyawawa, kuna bautar Allah ƙarƙashin karantar manzon Allah, summa taqawwa amanu, sannan kuka nace da tsoron Allah nan da kuma yin imani, ba ku dawo kuka ɓata ayyukanku ba. Kar ka ce ka tuba gobe ka koma ma wannan sabon Allah. Allah na jan kunne. Allah shi abba ya so ka ce ka tuba ka koma, to kana wasa ne da Allah. Gobe ka tuba, jiga kuma gaba ka tuba, ka kullun ga kanan. A'a, in ka tuba ma Allah ga abin da ka sani kayi mai mara kyau, to kuma ka yanku ba hukuma ma wannan aiki. Shi na Allah ci gaba da maimaita mana a bar abin, sun mattaqau, ku kiyaye kanku ga waɗannan haramun haramce da kuka bari, kuma ku tabbatu ga zama kun bari, wa aminu, ku yi imani, ai sabbatu ala taqwa wal iman, ku ci gaba da nacewa da riƙewa akan tsoron Allah da imani.
Thumma taqaw wa ahsanu, sannan kuka ji tsoron Allah na barin saba ma Allah, ku kyautu da ayyukan. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyakkyawan ayyuka, masu kyautu da ayyukansu. Bi ma'ana annahu yasibuhu, abin nihi Allah na biyan su aiki da suka wa Allah. Allah ka ba mu iko kyauta ayyukanmu. Allah ya ce,
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب.
Na'am.
فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya masu imani da jarrabawa da Allah ke sakawa ga bayi don a tantance masu imani na gaskiya ga kowane ɓangare na rayuwa na ibada. Allah ya wajabta ma bayi su je aikin haji, kuma cikin aikin haji tahiya ta babba, doguwar tafiya, ko yanzu da adda abin hawa da sauƙi, kwanuka aka yi a bar gida. Sannan ana haɗuwa da dabbobin dawa sanda ana cikin tahiyar ƙasa, musamman in ka shiga harami na Makka a wancan lokaci, ko ina na aka ce ga dabba ba a harautarta, gada ta san ba a korarta, zomo ba a koratai, kun yadda zango bakin daji, ai zai ga gada har bisa gare ka tana yawo. To Allah ya ce ya yi muku wannan ne don ya jarraba ku ya gani wane ne zai kiyaye Allah ɓoye da bayyane. Ga dabbobi na yawo gare ku, amma wa zai kiyaye haƙoƙin Allah kada ya taɓa abin da Allah ya ce kai ya taɓa, tare da ya saba da mu'amala da waɗannan dabbobin? Mallace ta ƙaddama fi awwal sura qauluhu ta'ala, ya gabata farkon sura Allah ya ambata ya ce ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqudi, ya ku masu imani ku cika alƙawalla. Uhillat lakum bahimatu an'am, an halatta muku cin dabbobin ni'ima waɗanda Allah ya baku, illa ma yutla alaikum, sai waɗanda an karanta muku banda suwa, gaira muhillis sayd, banda kuma waɗanda an ka halatta muku na warata, wa antum hurum, kuna cikin harami, halattattu ne amma kuna cikin harami, amma yanzu an haramta muku. Wa fi ma yati huna, abin da ke zuwa nan tafsilul li mujmal, yana fassara mana abin da an dunkule ga ayat ta gabata, gairar muhallin saidi. Ita wannan ayar da Allah ya ambata banda muhallin saidi, to sai Allah yake gaya muku yanzu menene bayaninta. Wata aqibin lahu, kuma ta'aqibi na ga ta gabata. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. Allah yana kiran masu imani da su karɓa mai. Allah ya ce la yabluwannakum, za mu jarraba ku, ay li yakhtabarakum Allah, Allah zai jarraba ku bi shay'in, da wasu abubuwa, yarsuluhu, da sako gare ku, min saidin, na dabbobin farauta, tanaluhu, wanda za ku samu, sigaran minhu, ƙananan dabbobi za su zo ko da hannu kana kama su, ga zomo, ga fakkara, ga abin da zabin daji da sauran dabbobi wa'anda ku sai kun haɗu su da wahala ku kamu. Amma yanzu kuna cikin zangon ku sai ku ga zomo har inda kake na kushin ɗinka. Allah ya ce tanaluhu aydikum, hannayen ku ma na iya kama su, wari ma hukum, da kuma manyan dabbobin da sai kun halba, da sai kun bi su da kibiya da halbi, irin gada da barewa da sauran dabbobin dawa da ake halbu da shiri. To yanzu ga su gare ku da kuke minhu, wa huwa hukumun am, wannan hukunci ya game da kulli hajin, ga dukkan mai zuwa aikin haji. Fa inna Allah katabiruhu, Allah zai jarraba shi, fi haramihi, a cikin hurumin Allah, bima naha an saidihi, abin da ya hana mai farauta tai, yanzu gashi ga hili. Fataga shahu luwushi, sai dabbobin dawa na zuwa inda yake, wa ɗayar da tsuntsaye, fi halihi, wurin hida tai, wala ta khafu minhu, ba ta ko tsoro ne. Me yasa Allah ce zai jarraba ku? Allah ce ne ya alama Allah, don Allah ya bayyanar ga hili, ilmin zuhur, ilmi na bayyane, man ya khafuhu bil ghaibi, wa koyon tsoron Allah da koye. Wani tun da babu haramun yana barin, amma in ta zo kusa sai ka ce banza ta hawa, wai ba a barin banza, ba a barin banza kan a shiga cikin wani hurumi na kai na saba mu Allah.
Kamar wani ya yi kiwon sa, sa ya girma ko rago, sai ɗaya cikin dare ya faɗi, bai ɗauka ƙadara, sai ya girgage, sai ce yana shurawa na yanki shi biɗi za a biɗi barin je sai suwa mai ko shi gyara abin ne ce to gaban za aka bari. Allah ya jarabe, bai ci jaraba Allah ba. Wannan san da ka bar mu Allah, kila Allah biliyoyi zai baka, amma da ka gaza hankuri sai Allah barka talaucinka. Da haka in Allah ya jarabe bawa, kar ka ɗauki Allah bai sani ba. In mu mutane ba mu sani ba, ka kullum ka san cewa Allah yana sanar da abin da ka aikatawa. Don haka Allah yana jarraba bayu ne don ya ƙarfin imaninsu. Don haka sai Allah ya gama jarraba masu aikin haji da wannan jarrabawa. Ai halil ga'iban, Allah yana gano waƙa jin tsoro ne halin ɓoye. Lam yarahu, bai ga Allah, wa yajtanibu saydihi, ne suke farauta. Faman i'tada, wanda ya wuce wuri, tun da ya ga banza ta samu ya bige dan zomo guda ko ya hokkara, ba da zalika, bayan ya ji hani daga Allah, annahayi anhu wa sadahu, ya ji hani daga Allah kada ya farauci wannan abin kuma ya farautai, falahu azabun alim. Allah ya ce yana da azaba mai daɗi. Allah ya kare mu. Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم. ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة.
Na'am.
هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفا الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام.
Allah tabaraka wa ta'ala ya hana ma masu imani yin farauta a cikin halin aikin hajji. Idan suna cikin harami, kada su taɓa dabbobin Allah. Wani ƙaddara na kama shi ya faɗa masan rai ya kashe da gangan. Daga baya tsoron Allah ya kama shi yana son mahita. Akwai wanda ƙaddara ta cimma shi ba da gangan ba ne, amma kuma sai Allah ya sa dabba ta mutu ga hannunsa, wanda aka hana kashi ne a cikin harami. Sai Allah yake magana akan wanda adda ganganci, amma malami suka yi ilhaƙin har wanda ya zan ya yi kuskure shi ma ya shiga cikin wannan, ya yi aiki da abin da Allah ya fi kawo mafita, domin addinin Allah addinin sauƙi ne. Da an rufe ƙofa an ka ce kowa yi da gangan, to babu mahita. To amma ana iya yi da gangan ɗin kuma Allah ya sa ma tsoron Allah gane kai ba daidai ba.
نعم.
Muna nan muna laifuka da yawa na ganganci tsakaninmu da Allah, Allah ɗaya sani sai muwa. Amma kuma Allah bai rufe ƙofar tuba ba cewa in mun tuba ya hewa.
نعم.
Tunda mun yi ganganci sai Allah ya sawwaka. Wannan yana cikin sauƙi da baiwa da ni'imar da Allah ya wa wannan addini. Allah ya ƙara ba mu cin nasara.
آمين.
Allah ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la taqtulu sayda, kar ku farauci farauta, wa antum hurum, kuna cikin aiki, ay muharrimuna bil hajj aw al umra, kuna masu harrama da hajji ko umra. Wa man qatalahu minkum, wanda ya kashi dabba daga cikin ku, muta'ammidan, bisa gayya, fa jaza'un, wannan ya ba da sakayya, bi tanwini wa raf'u ba'dahu, ai fa alaihi jaza'un, yana akai ne ya ba da sakayya, huwa mislu ma qatala, misalin irin abin da ya kashe minan na'am, da dabbar ni'ima.
نعم.
A dibi dabbar da ya kashe, menene matsayinta, kimarta, akwai ta dabbar gada, to ya sai ya biya. Ai shabbahu fi wa fi qira'ati bi idafati jaza ya hukumu bihi. Kai ne idan ka kashe za ka je ka kama rago, tunda ka kashe barewa ka basuwa. Allah ce a'a, ai mutum baiwa kai ne alƙalanci, domin idan wani na da tsoron Allah ya kimanta, wani bai da tsoron Allah ya kimantawa.
Sai Allah hayyo ya ce yahkumu bihi ay mislu rajulani, a samu mutane maza masana biyu, zawal adl minkum, ma'abuta a sani da adalci cikin ku, lahum fitina, suna da kahin tunani da nazari da dibi da kamantawa ga abin da ka kashe da abin da zaka ga kuwa. Yumayyizani biha ashbahul ashiya, waɗanda adda maimancewa ga mafi kamantawa ga abuwa. Wa qad hakama Ibnu Abbas, dan Abbas ya yi hukunci wa Umar da Sayyidina Umar wa Ali da Ali fi ni'amatul badana, wanda ya kashe abin nan jimina to ya ba da raƙuma, domin suna da kama guda ga yanayin halitta.
Na'am.
Raƙuma ita dabba abin nan, ita ma dabba abin gida ita ce dabba mafi girma. Ita ko jimina cikin dabbobin tsuntsaye ita ce dabba mafi girma. Don haka wanda ya kashe jiminar dawa, in ya zo ya ba da raƙuma madadin wanda ya kashe.
Na'am.
Wa Ibn Abbas wa Abu Ubaida, su ko dan Abbas da Abu Ubaida sun yi hukunci fil baqaratul wahsh, wanda ya kashe sanuwar daji irin bauna, wal himarihi, da kuma jakin daji, shi ko ya ba da bil baqara, ya ba da sanuwa. Su aka suka hukunci ko kashe su ya ba da sanuwa. Wa Ibn Umar, dan Umar, wa Ibn Aufin da dan Aufi fi zaɓe, su ko sun hukunci ga wanda ya kashe barewa bi shata, ya ba da akuya. Wa kama biha Ibn Abbas, haka dan Abbas shi ya hukunci da irin wannan ga wanda ya kashe barewa ya ba da akuya ko tunkiya. Wa Umar da Umar wa gairuhuma da waninsu, su ko sun yi hukunci fin himam ga tantabara, li'annaha yashbuhu fil aib, domin tana da kama da akuya ga ubbin kwankwaɗon ruwa, tsutsa ta kai ba ta irin na tsuntsaye. Don haka suka ce idan ya kashe abin nan tantabara, to ya ba da akuya madadinta. Wa qayyadahu Maliki, amma Imam Maliki ya yi ƙaidi, ya ce bil hamam, bi hamamil haram, ita tantabara ta harami ita ɗaya za ka kashewa ka ba zuwa. Wa fi ghairil hamamil haram, amma in ya zan ba tantabara harami ta ba, hukuma za a ji ai qiyasi wa qimata ai mata qima hadayan halin min jazai, alhali zai ba da wannan hadaya baligul Ka'aba, wanda zai kai ta Ka'aba, ay yablugu bihil haram, zai je ta inda haramin Allah, fa yazbahu bihi, yanka can, wa tasaddaqu bihi, yayi sadaka da naman ta Allah masaki daga talakawa. Wala yajuzu yazbahu haysa kana, bai halitta yanka ta inda yake. Wa nasbuhu, nasba ta da an kace baligal Ka'aba na'atan lima qawluhu, na'ati ne ga abin da gasa, au annan an yudhifa li anna idafatihi lafziyya, dan wannan idafa ta lafazi ta la tafidu ta'rifan, ba ta fa'ida fa ta'rifi. Wa in lam yakul li saydin mithlu, in ko ya zan dabbar da kai yanke ka kashe ba ta da iri min na'ami da dabbobin ni'ima, kal usfur, kamar irin wannan tsuntsu dan tsalgi, wal jarad ko fara, kaga ba ta dabba irin ta da gida, fa alaihi alqimatu, shina akai ne ba da kima irin wannan da kashe. Aw alaihi alkafa'atu kafaratu, ko shi kafara gaira jaza'in, ba sai ya ba da dabba ban ba hida. Wa in wajadu hiya da'amul miskin, shine ya ba da ciyar da miskini min galibil qutul balad, maballin jaya abincin gari Makka na Makka, ma yusawi qimatul jaza, a kiyasta wannan abinci dabba tana kwano nawa, ya sai dawo abincin da a kimar wannan dabba ya basuwa. Li kulli miskinin muddi, kowane miskini zai ba shi mudu. Wa fi qira'atin bi idafatil ay kafaratu lama ba'adahu, zan idafa ga abin da bayansa, wa hiya li bayani, san idafa ta bayani. Aw alaihi al-adlu, ko hina kai ne hibada kwatankacin irin zalika wannan da'amin, yawan abincin da dabba za ta yi, to ya kiyasta shi siyamun shi azuminsa. To ka ga azumin zai wahala. Ya sumuhu kullu muddin, idan wannan dabba tana sayan buhu ɗaya, to sai kayan azumin kowane mudu yawman kamil. Wa in wajadu fa huwa mukhayyar, in yana da hali an kace yana da zabi baina amrayn, tsakanin abaga guda biyu, ko yan azumin ko kafara, fi ma la mithlu lahu, ga abin da bai sani. Wa bayyana Salatu an bayyana abubuwa guda uku waɗanda su suna da misali fi ma lahu wa taba alaihi, ga abin da zan wajibi gare shi. Me yasa Allah ya ce wanda yayi hakan ga shi yi? Allah ce li yuziqa wa bala amrihi, dan ya tsantsani nauyin al'amarin da aikata, an ci kashi aikata. Fiqila jaza'i, yi nauyi girman sa kai aikin da yayi, allazi fa'alahu, wanda aikata shi. Allah ya ce afallahu amma salafa, wanda ya kisa dabbobi kamin haramci ya zo daga Allah, to Allah ya hibe abin da ya gabata. Ba a cewa to tun da hukunci ya zo yanzu ka ayyana san shekara nawa kana aikin hajji kana kashe dabba musu hanya. To kaga da musulunci ya zan addini mai tsauri, amma saboda sauƙin Allah ya ce duk abin da ya gabata kamin ka ji hani to babu shiya. Ai man qatala sayyidi, wanda ya kashe farauta qabla taharimihi, gabanin haramtar da kashe din, to Allah ya hime. Amma yanzu kan tunda hukunci ya zo duniya kuma an sanar da al'umma, wa man ada, wanda ya dawo ilaihi zuwa kisan wata dabba, fayantaqimullahu minhu, Allah zai mai uba akan haka. Wallahu azizun ay galibun ala amrihi, Allah ga marijani al'amuransa, zuntika mu abuci uquba na mimman asahu, ga wanda saba mai. Malla ya ce wa ilhaqa bi qatlihi muta'ammidan, an riskar daga wanda yanda ya kashe da ganganci shi ada wannan hukunci bima zakar khada, ga wanda shi ko yaso an ambata aka kuskure. Wa fi luzumin fidiya, to shi sai ya ba da hidiya tunda kuskure na. Wa in kana khadan, mallaci duk da mai kuskure na, la dai ismu alaihi, bai da laihi sabanin mai ganganci, amma dai sai ya kafara. Wal amdu fihi ismu, amma shi mai laihi shi na da laihi, wanda ya ganganci yana laihi.
Mai kafara.
Kuma dole ya kafara da shi ta wannan laihin. Wa yadkhulu fil khada'i ma qabalahu amdin, ana shigar da wanda ba kuskure ba mai kama da kuskure, wanda ya kuskuci kama da gayya, minan nisyan, kamar mantawa kai ba a farauta, sai zo mu masha sha maka yana damun ka, ko wata dabba dai, sai kasa duki ko wani abin halbi ka buga sai ta mutu, ka manta da ai ba a farauta, to sai ka ba su. Wahalul igma'i, ko su ma ta kama mutum shina cikin wannan magagin mutuwa da su ma, sai wata dabba na kusa gare ta yadda ne ta mutu, kaga wannan kuskure na sai ya biya. Wannan mi ko bacci, wal jununu, ko aka ta kama cikin aikin haji ya yi harrama sai ya bige wata ta mutu, shi ma sai ya basuwa. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ya ce
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayani game da dabbobi waɗanda Allah ya ɗora mana cikin aikin hajji kada musulmi ya taɓa su ko umara. Sai Allah yake bayyana mana akwai wasu da aka ba mu dama muna cikin aikin hajji mun ya halitta mu taɓa su kuma mu yi amfani da su.
Na'am.
Su ne dabbobin ruwa. Allah ya ce uhilla lakum, ya kuma su imani, an halitta muku, ayyuhan nasu, ya ku mutane, halalan kuntu, kuna cikin gida ne ba aikin haji, an muharramina, ko kuna masu harrama da aikin haji ne, an halatta muku saidul bahari, farautar ruwa. Duk dabbar da an ruwa, ko kana aikin haji ko ba ka aikin haji, ya halatta ka ci ta. An ta'akulu, ku ci shi, wa huwa ma la ya'ishu illa fihi, abin da bai rayuwa sai ruwa. Walau ɗala hayatuhu fil bar, ko yana tsawatar da rayuwa a tudu, ƙasar ɗani, kamar irin kada, kaga yana iya rayuwa ruwa kuma yana iya zuwa tudu shi ɗauki lokaci. Wadda faɗi da kwaɗi, wannan cewa kwaɗo ha da kwaɗo ci aka yi, amma shi kwaɗo yana da nau'uka na ci.
Na'am.
Akwai wanda wannan da kwakwakwa bakin tudu, shi guba gare shi, kashewa ma ya kai.
Kashi yake.
Akwai wannan bututtuki wanda aka taɓi hina kumburi, shi ma ba a ci ne, shi na da illa. Sannan shi ya kice ne cutarwa ya kai, ko wata dabba ka ci ne yana iya zama mata illa. Sannan wannan kice shi na daga cikin 'yan taura abin suka amfani da shi ya. Wani ba tauri gare ba, sai ya sami kicen wannan bututtuki sai sha ma ciki ne, sai yanka yuka ba ta kama haran nan. In kice ya bushe ba ne a cika. Allah ka sauka. To shi wannan ba ci, amma akwai wani mai jiki kamar in ka san kulme Bahaushe.
Kifi.
Kamar jiki da surbi gare. Cikin ruwa yake, ya haɗa zama cikin ruwa shi. Amma yana iya hitowa ko haɗa cikin rami. To shi ana ci ne, kana ganin wasu wurare har sai ne sai ɗauka aka ana sai suwa. In ka je kudanci sai kaga bubuwa hakawa, kuma da nan are aka ɗiba ana kai. To su waɗannan babu lahi. Wat timsah, tamsahu kamar irin ƙwaguwa da tana da waɗannan dai ƙwarin da ake amfani da su. Duk suna iya rayuwa tudu kuma su koma ruwa. To duk waɗannan babu laifi ko su kana aikin hajji ka ci su. Wa qayyadahu Shafi'i bima la ya'ish illa fil bahri, amma shi Imamu Shafi'i ya kaidi.
Na'am.
Yace sai dabbar da ba ta rayuwa sai ruwa.
Na'am.
Kenan wanda ka iya hawa tudu yayi kwanuka ya koma ruwa, banda shi irin tsari. Faƙar kawai ka samaki kamar kihi, shi kaga koshe ruwa yake. Walau kana ala surati ghairihi, ko da kihin yana da siffa ba ta kihi ba, ghairil ma'kul wanda ba a ci, min al haywan birri, kamar kihi ne amma mai kamar dabba ta tudu, kal adami, kihi ne mai jikin dan adam, mai kamar dan adam, amma jiki na kihi ne amma siffa ta dan adam, a yanka a ci. Wal kalbi, ko kare ne amma ruwa yake, amma siffa ta kare gare, ai kaga tudu haramun ne, to na ruwa halal ne a ci. Wal khinzir, da alade na ruwa halal ne a ci. Fa haza kullu halalan inda, duk wannan halal ne a wajen Shafi'i. Amma shi abin da toge kawai, banda dabbar da ka zama tudu ta daɗe, bi khilafil ma ya'ish fihi, sabanin wanda bai zama cikin ruwa, yana rayuwa inda ba ruwa ba. Shina iya rayuwa wa fil barri, a cikin tudu. Ka sultani, kamar wannan da muka ambata, kada kaga yana iya daɗewa tudu. Wadda fadi'i, da shi wannan faɗin da muka yi bayani, wa tamsaha, da wannan ƙwaguwa, suna iya daɗewa tudu. Mimma yudalu hayatuhu bi birri, waɗanda suna iya daɗe rayuwarsu a saman tudu. Fala yajuzu sayduhu lil muhrim. Shafi'i ya ce waɗanda bai halatta ga mai aikin hajji horate su. Wa da'amuhu ma yanfizu fihi mata'an. Allah ya ce an ba ku daman ku ci waɗannan abubuwa mata'an lakum, don ku samu jin daɗi. Da haka in ba ka iyawa laɓa bakin ruwa, ka ga nama ya yi ma ƙanfa, sai ka farauta kihin ka ci. Mata'an lakum ta'kulunahu wa lis-sayyara, haka matafa ay musafirina minkum yatazawwaduna bihi, su yi guzuri da waɗannan dabbobin ruwa su yi abinci. Wa hurrimat alaikum sallu, amma ku sani Allah na ƙarji da dawa. Wannan hukuncin da aka ce an halatta muku dabbar ruwa, kar ka ga cewa kamar an manta na, sai Allah ya sake dawa. Ina tajdidi, haramun ne gare ku cin dabbar tudu.
Na'am.
Wa huwa ma ya'ishi fihi, duk abin da ka rayuwa a tudu, min alwahshi, da dabbobin daji, ma'akulun, wa'anda halal na a ci su, to haramun na an tasiduhu, ku harbe su a cikin aikin haji, ma dumtu huruman, matuƙar kuna nan cikin haramin aikin haji. Walau sadahul halal, amma da ma wanda ya farauto ta, wanda bai aikin haji, sai ya ga gada ko barewa ko wani nama babba ko ƙarami, ya farauto ya kawo ma, ka gane ya ba kyauta, falim huri alƙalahu, ya halatta mai haramci, mai aikin haji ci. Abinda an ka haramta ma kai ka kashe shi, ko ka taimaka a kasai, ko ka ba da shawara a kasai, ko ka gana hada shi kai, ka san mu aikin haji muke, amma an ka bi wurin ce na ga dawo da nan kwance, yanzu kai ka kashe ta, da an kashe ta kai kashe ta, da ka ci da ka ci duk ɗai. Kama bayyana sunna, kamar sunna ta bayyana. Illa idza sadahu li muhrimin, sai in ya zo an farauta naman ne don ka, Labari ya zo ga wani na aikin hajji kamar yadda aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabin annabi ya ji annabi na bisa hanya zai to aikin hajji.
Na'am.
Ya samu naman daji, abin jakin daji, ya farauto, ya gyara, ya shirya nama. Annabi na yadda zango abin bawadan, sai kama annabi guzurin nama, sai annabi karɓa ba. Sai shi ba mutumin iri na ana na kawai sai ya ji damuwa, ya yi ƙoƙari ne annabi karɓa, kamar annabi ya rena. Sai ce a'a, ba mun mai suwa ma ba ne a kanka dai a ce ba mu cika ka mana ka ta mun yi mutunci. Annabi ba iri ne ba ya mutunci, ya ga abu ya mai kaɗan ko kuma ya kushe mai shi. Ya ce sai dai don muna aikin hajji ne. Me yasa ma suka ce annabi ya san cewa an farauto don wane? Dan shi. Amma ai wasu su Abu Qatada sun farauto naman daji, aka kawo mu annabi, aka ce gahi mun ga Abu Qatada da naman daji, jakin daji ya farauto shi, ya kawo nama mu ci. Annabi ce kuna da saura ne nan kuke? Aka ce akwai, ce ku kawo shi. Aka ci da annabi. To kaga wanda tunda ba don shi an ka farauto ba, amma shi wannan ya ƙi saboda mi an farauto don shi. Don haka in mai aikin hajji ya san an farauto nama don shi, to don haramun na ci wannan shi.
Na'am.
Amma an farauto don sayarwa ko an farauto wannan cin abin ne ya baka kyauta ko kaka, to wannan ba laifi. Allah ta'ala sa mu gane. Allah ce wattaqullaha, ya ku bayan Allah, ku tsarci Allah, ku ta abin da Allah ya haramta muku. Allazi ilaihi tusharuna, wanda gare ne za a mai da kuwa. La ila ghairihi, ba ga wani Allah za kuma ba. In ka bi Allah ka huta, za a koma inda Allah, kuma ka koma inda Allah da kyakkyawar alkhairai da kuma kyakkyawan ayyuka na ƙwarai, dan kayan aikin ƙwarai. To wanda ya saba ma Allah ya koma inda Allah ha, ai kaga akwai rigima. Ka koma ma wanda baka da wanda kawa ba daidai ba sai shiya. Hatta ya tawahhamu al-khilas min akhadhihi ta'ala, habbale mutum wahami ya dokai hina ganin hina da kucewa ga Allah, bi irja'i ila ghairi ila zalika, da labewa zuwa ga wani wannan. Faltaju ilai, ku labe zuwa ga Allah. Amrin mahsurin, wannan cewa za a koma ga Allah al'amari na takaitacce fihi ga Allah, ba a kala an takaita yana babu wani komawa cewa to in dai mun ka ta lahira akwai Allah akwai wani, in ban gana yayi ba innan a guda ne. Don haka tun daga Allah za ka koma bayi ku tsoron Allah, Allah ka ku tsoron ka. Wa qaba qawluhu awwal sura, Allah ya ta'aqibi na abin da ya zo farkon sura, la tahillu sha'air al-halal, kakku halatta makan ku abin da Allah ya haranta muku na alamun addinin Allah, walakanta su da taba su. Bi qawlihi ta'ala, Allah ta'ala yake cewa:
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake son bayu ne su girmama abubuwan da ya girmama na addinin sa, musamman ƙaba da watannin Allah da ya ce haram ne a yaƙi cikinsu. To Allah yana faɗakar da mu ga waɗannan abubuwan da Allah ya girmama. Allah ce ja'alallahu ka'abata baital haram. Allah ya sanya ƙaba bai gida ne, baiti na mai alfarma a wajen Allah, muhrimin, abin girmamawa. Qiyaman linnas, wurin tsayuwa na don ibada ga mutane, ya kuma fihi amrun dini, mutane na tsayuwa ga ƙaba don aiwatar da al'amarin addini su, bil hajji, da hajji, ilaihi, zuwa gare, wa duniyahum, da buɗar duniyarsu, bil amani, da samun aminci, dakhiluhu, ga wanda shiga Makka. Duk wanda shiga Ƙaba a farfajiyar garin Makka gaba ɗaya haramin Allah ne. A dajin Makka cikin hurumi ne, cikin hurumin to Makka ta haiko ina haramci.
Na'am.
Ita ko Makka ɗin ko cikin garin Makka, shi ko Ƙaba ya haiko ina zama haramci. Shi ko cikin Ƙaba ɗin ya inda yake can ɗakin, ba masallacin ɗaya ba, ya haiko ina haramci. Don haka wanda ya shiga cikin wannan wuri yana cikin aminci, dakhilu wa adamu ta'rid lahu, ba a gita mai komi. Wa yajma samaratu kulli shay'in ilayhi, Ga Makka haƙo, sahara bisa dutsen Allah, amma Allah yana tunkuɗa abincin sassanin duniya zuwa ga wannan wuri. Ba ka gane garinku talauci na, ga ku da hadama da komi, amma duk da ayabarku, in ka sai ayaba ta Najeriya sai ka ɗebe rabi ka zubar ƙasa. Nan ta dame, nan ma bata ida na ba, nan kaza. Amma ayaba Saudiya in ka gane ta an ka ce ma ka hanka sai ka kamar ayabar roba ta irin ɗirin. Ga inabi, ga aful, ga waye. Ku yanzu na an ka fara samun aful Najeriya. Aful na nasu, aful na yana saboda ƙasar talauci kuke da kuma ƙasar mayaudara da gangan an ka hana mota jin daɗi. Su ko can Saudiya arziki suka yi aka kowa ya wadata. Mu ko da gangan wani ya tauye arzikin miliyoyin mutane ya aje maka ne. Kaji ana sata tiriliyan kamar ana ɗiba haki. Bai san inda za su yi ba, ba shi ba ko jika ne bai ce tiriliyan. Amma ɗan zuwari, ɗan son kai, ɗan ananiya bai yadda. Sunan Najeriya ana shugabancin jawi'i kalbi kai ɗi'ika. Yin wata da karanka shi ma ɗa'a. Idan ka bar kare da nama, kullum ka sayo nama ka ba kare, kullum ka sayo nama ka ba kare, kullum ka sayo nama ka ba kare, sai gobe ka busa usu za ka na farauta, zai bin ka? Bai zuwa, saboda ya saba cin nama tun gida. Amma kana ba kare kunu da ruwa, wata rana shi ko kunun bai gani ba, sai aka busa usu da ya bi ka farauta tun bai saba ba. Da ya je wannan sai aka samu domo, aka samu gada, sai aka ɗiba hanjin gada ko zomon ga aka zuba mai, sai ya ci ji daɗin nama. To gobe da ka ɗiɗi da gudu ya kashe kowa, ya san za ana baɗin nama, haɗa shi na samu. To mu ita siyasar da aka yi mana, a bar mu da wahala, a bar mu da yunwa, a bar mu da jahilci, a bar mu da kowane irin tas. Jibirin zaɓe da an baka handset ɗin 5,000 sai ka ce wallahi ni ina so shekara ta guda ban da handset. Da an ɗaga ma 5,000 sai ka sheƙa da gudu, ga 5,000 wa kaɗawa, sai ka ji ana cewa ko kaɗa 10,000 ko kaɗa 20,000. Ka sai da ‘yancinka da rayuwarka da tsaronka da iliminka da wahalar rayuwarka gaba ɗaya aka 20,000. In ka ce dubu ga 20 sai baɗi takwas, sai wasu baɗi huɗu. Ka ci ka lashe. Amma saboda kana cikin buƙata, yin wuce kake, kai ba ka haɗa da ciki. Da an baka haƙƙinka, kai ma 20,000 ba komai na gare ka ba. Zama guda kamata ka ta ɗan Najeriya ka hau abu ga rasa hau za ka ce mishi ɗan nan abu ga misunta ɗa'am, ka ce a kawo filet ɗin 20,000. Ya kamata duk ɗan Najeriya ce na iya cin filet ɗin 20,000. A kawo ma kaza guda, a kawo ma farfesun kihi, a kawo ma mai, a kawo ma mai, ka sha kaya ka ɗaga. Amma yanzu an barka da wahala, an baka dubu ka daga su illa da haƙƙin kana da ya kamata a baka, shekaru ana baka su, an ka danne, sai yanzu an ka ɗan ɗago ɗan kaɗan ciris cikin ciris an ka ɗan ma. Kai ko kana takkali iri na ba gane ba. A wallah mu wallahi tallahi kowa bai san wani na roƙi Allah ko shekaru da 50,000 ba mu raba mu takwas. To nawa an gaba ku? 50,000 da ni an gaba ku bayan hada yanzu 50,000 kuɗi ne ko ga mutum guda. Jiya na sai kuɗi ba yanzu ba. Allah ka sauƙa mana wannan shugabannin da muke cikin su, Allah ka canza mana kawo na ƙwarai. Waɗanga mayaudara da ka wahal da muwa, Allah ka kawo mana gyara. Allah duk wanda bai da niyyar gyara ƙasa ga Allah haka bari ya koma. In sanata na Allah ka durƙushe shi. In ɗan rep na Allah haka bari ya koma. In gwamna na Allah haka bari ya koma. In shugaban ƙasa na Allah ka tsaisai. Allah duk wanda bai da niyyar a gyara ƙasa ga al'umma su samu sauƙi da hutawa da kwanciyar hankali da tsaro, Allah ko hina masa muƙami kaka kai shi, kaka bari ya koma. In bai da Allah haka bashi, saboda kowa ya ji daɗi. Wai ka ji wani wai baba ne ya adali na shi ko a zaɓai. To ku kusan adalcin baba ne, mu da mun ka zaɓi uba ne da kuɗi ya kama cikin wahala. Kuɗi mun ka zuba uba ne an ka zaɓai. Uba ne wanci ya ce da komai mai da mu 'yan Najeriya mun ka zaɓi uba ne da kuɗin mu shekara cenuwa huɗu muna wahala, 2003, 2007, 2011, 15 ya kai ya ci uba mu iri-iri. Yanzu ya kawo bai ƙara cin ba mu yaye kowa cikin su ba wallahi.
Wai ɗa ne, wai ɗan adali na. Mu ɗan azzalimi muka gani wallahi. Ba mu san ka, ba mu san ubanka. Mun dai tuba ubanka adali can da. Amma ɗan azzalimi yake yaro. In baka sani ba, ɗan azzalimi yake wallahi. In ba haɗa ma ba, an ɓoye mana. Ubanka azzalimi ne cikin Najeriya. Kuma Allah ya isa muna. Eh? Albashi aka yi. A? Ni abu mana kan bai ba da cewa fetur a sai naira 100 an ci amma ɗan Najeriya. Sai mai sai 140 da wani abu. Yanzu ga dubu da nawa ka sai ne? Allah ka sauka mana, Allah ya wace gwamnati. APC ta ci amma ɗan Najeriya. Allah ka yi mata raga-raga. Yadda baka taɓa wa kowa ba, Allah fati Najeriya, fati duniya, Allah ka APC shi. Da shi ne mu ban kawai APC, don haka ba mai gwada mana fa APC. Kan ku ce wani wai ba a san fati. To akwai wanda san APC mu da mun kai ta da jinin mu. Sannan muna APC a ce aka ana koran mu. Wasu ma da ka cin wani APC za a ba su cikin ta. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce cikin Ka'aba wa abinin wa shahrul haram da kuma watanni masu alfarma, bi ma'ana ashhurul hurum, alfarni watanni masu alfarma, zul iqida wa zul hajji wa Muharram wa Rajab, qiyaman lahum bi amanihim. Allah ya sanya tsayuwa da a samu aminci bil qital ga yaƙi fi cikin su, wal hadayar wal ka'aba wal qala'id, da kuma hadaya da ake rataya mu abin ratayawa don sanarwa cewa wannan dabba hajji ta. Zalikal, wannan abin da aka sanya, Allah ya ba ku waɗannan abubuwa na da ta'alamu don ku san annallaha, cewa Allah ya alamu ma fi samawati wal ard, Allah ya san abin da ke cikin samai da ƙasai, wa annallaha bi kulli shay'in alim, Allah ga komai masani na. Fa in ja'alahu zalika li jalbil masalih, Allah ya sanya muku waɗannan ayyukan haji da abubuwan da ke ciki don jaye muku wata maslaha lakum gare ku, wa daf'il madar, da cuɗe tunkuɗe muku cuta an ku akan ku, qabla wuqu'i, gabanin ku hada cikin ta. Dalilun ala ilmi, cewa Allah ya kawo muku abin da ka kawo muku maslaha da tunkuɗe muku cuta, yana ƙara muku hujja ga sanin Allah bima huwa fil wujudi, ga abin da ke cikin al'umma na sami, wa huwa ma huwa ka'in, da abin da zai faru. Allah ta'ala ka ba mu ikon ayyuka kyawawa, abin da kuka sawaba Allah ka ba mu lada, kura kuri Allah shi gafarta mana, bukatunmu daga ƙanana da manya Allah shi biya mana. Allah ka sama dukkaninmu nan ga kowa na tashi buƙata ta zaman kai ne. Allah ba mai biyan buƙata sai kaya, Allah ka biya dukkanin bukatunmu. Allah kowa na tashi damuwa, Allah ba mai damuwa sai kaya, Allah ka yaye mana damuwar mu a gaba ɗaya mu. Allah ka san damuwar mu ƙasar ga shugabanci daga Allah ka kawo mana shugabanni adalai masu niyyar gyara ƙasar ka. Allah ka kausa mana yan damfara da yan babakere. Allah ka biya bukatun baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.